Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci, ina muku fata alheri. Yan uwa, kan abin da ya shafi harkan ta'addanci, abu ne wanda ya samo asali a tun zamanin baya. 'Yan ta'adda suna da asali da kuma shugabanninsu da kuma magoya bayansu. Kuma ko shakka babu, yana daga cikin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya gargaɗi, yana daga cikin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayani a cikin Alkur'ani a lokacin da zai halicci Annabi Adam, wanda su mala'iku suka gaya ma Allah Subhanahu wa ta'ala, za ka sanya wanda dalilinsa zai sa a ta zub da jini, a ta fasadi a doron ƙasa. Lalle ta'addanci tarihi ne wanda yake yawan maimaita kansa a cikin al'umma. Ko shakka babu, sanannen abu ne kan abin da ya shafi rashin zaman lafiyan al'umma, 'yan ta'adda su suka hana al'umma zaman lafiya. Burin 'yan ta'adda a kodayaushe shine ganin bayan dukkanin mutumin kirki wanda yake bauta ma Allah Subhanahu wa ta'ala ko kuma wanda yake ƙoƙarin kawo zaman lafiya a cikin al'umma. A wannan karan kam za mu waiwayi yadda ta kaya tsakanin Sayyidina Aliyu, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yadda, da 'yan ta'addan zamaninsa. Ko shakka babu, kowa ya san cewa Sayyidina Ali sahabin manzon Allah ne kuma ɗan uwa ne na jini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma abin mamaki, ya sha gwagwarmaya da 'yan ta'adda a tun lokacin da ya zama khalifa na musulmi, khalifa na huɗu, wanda 'yan sha'adda suka sha alwashin ganin sai sun ga bayan Sayyidina Ali, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yadda. Sayyidina Ali ya yi mulki, ya yi khalifanci cikin adalci, cikin tausayi da rangwantawa ga al'umma. A yayin da wasu 'yan ta'adda suka ɓangare, suka zare takobin cewa lalle babu wani hukunci sai na Allah, inil hukmu illa lillah. Wanda Sayyidina Ali ya tura Ibn Abbas domin ya ja hankalin wa'innan 'yan ta'adda da suka ɓangare suka koma suke yunƙurin su yaƙi Sayyidina Ali, kimanin su 6,000. A wannan lokaci Ibn Abbas yi ta ƙoƙarin ya ga ya jawo hankulansu domin dawowa zuwa ga tafarkin gaskiya, wanda yake nuna maka cewa a karan farko idan 'yan ta'adda sun ɓangare da sunan hamasa ta addini, to karan farko in dai hamasar addini da suka ɗauka, lalle a bi ta addinin domin a shawo kansu. Muddin aka yi amfani da ƙarfin makamai, to lalle lalle yana da wahala a ga ƙarshen su, wanda shine a yau muke ta fama da matsalar Boko Haram ila yau min haza, shekara 10 har yanzu abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A lokacin an yi sa'an mutane 4,000 sun tuba sun aje makamansu, sauran kuma da suka ƙi tuba Aliyu ya sa aka yaƙe su har aka kashe wato ainihin shugabansu Zulkhuwaisira. Daga ƙarshe wasu 'yan ta'adda su uku suka sha alwashin cewa sai sun ga bayan mutane uku, shine Sayyidina Ali da kuma Muawiya da kuma Amr bin As. Wanda ɗaya daga cikin 'yan ta'adda wanda yake sananne, wanda ake masa lakabi ko suna da Abdurrahman bin Muljam, shine ya ce ko shakka babu shine zai ga bayan Sayyidina Ali. A wannan lokaci ne Abdurrahman bin Muljam la'anatullahi alaihi ya wato ainihin ɗauki makami ya mata guba na wajen tsawon kwana 40, ya dufo Sayyidina Ali a daidai lokacin da zai fito sallar asuba. Ya mamaye Sayyidina Aliyu, ya daba masa wannan makami, ya farka cikinsa. Kafin ya gudu aka kama shi. A daidai wannan lokaci Sayyidina Hassan da Husaini, a lokacin Sayyidina Ali bai kai ga ransa ya fita ba, sai ce kar ku kashe shi, wa ana hajijuhu iza baretu, ku bar shi, idan na warke ni da zan buga da shi. A daidai wannan lokaci wannan ɗan ta'adda sai ya ce masa Sayyidina Ali, ai har abada ba za ka tashi ba, tafiyan kenan, saboda makaman da na daba maka lalle ko shakka babu zai sanadiyan mutuwarka domin guban da ke cikinta. Ba wata wata ba Sayyidina Aliyu Allah ya karɓi ransa. A daidai wannan lokaci Hassan da Husaini suka cire masa ido guda ɗaya don azabtarwa gare shi kan ta'addancin da ya yi. Shikenan, ko saboda tsawurin kai irin na ɗan ta'adda, wannan cire irin da aka masa kwata-kwata bai sa ya wato ainihin razana ba, sai da suka kama harshensa za su yanka, sai ce ku bar ni, wannan harshen nawa da shi nake zikirin Allah. Ku duba abin mamaki.
Wato su a koda yaushe 'yan ta'adda masu hamasa ta addini sukan sifanta ta'addancinsu da addini ne. To ko shakka babu jama'a, ya kamata ku fahimci cewa duk wasu mutane da suke fitowa da salon ta'addanci da sunan addini, ku sani ba addini suke nufi ba. Ku duba, ya kashe waliyin Allah, amma yana kallo yana cewa wai harshensa da yake zikirin Allah za a cire shi da shi. Saboda haka bayan ya kashe Sayyidina Ali, su ma daga ƙarshe suka kashe Abdurrahmanu bin Muljam. Sai ga wanda ya jibinci ya ɗaura gama kashe Muawiya, shi ma ya taho zai kashe Muawiya. Allah bai nufin kashe shi ba, amma ya yanke shi a mara. Dalilin da ya sa Muawiya ya daina haihuwa kenan. Sannan wanda ya zo zai kashe Amr bin As da asuba, shi kuma Allah ya sa Amr bin As ya wato ainihin gudawa ya kama shi. Da gudawa ya kama shi, sai na'ibinsa ya zamanto mai jan limanci a ranar. Shi kuma wannan ɗan ta'adda ya zo ya kashe na'ibinsa, ya yi tsammanin Amr bin As ne, shi ma daga ƙarshe aka kashe shi. Kun ji masoma farin ta'addanci na khawarijanci da sunan addini a wato ainihin zamanin baya, wanda ila yau na haza yau su ne suke fitowa da sunan addini, suke ƙoƙarin su ga sun mamaye dukkanin duniya baki ɗaya, su rugusa addini da manufar addini. Ko shakka babu, kar ku yarda da duk wanda zai zo da sunan addini ya ce ku tashi ku yi ta'addanci, ko ku tashi ku wargaza, ko ku tashi ku rusa, domin addini bai ginu akan haka ba. Muddin za a baku ku kira sallah, za a baku ku tada iƙama, ku yi sallah, ku yi da'awa, ku yi wa'azi, to babu lokacin da ya kamata. Ba lokacin ta'addanci ba ne, lokacin karantarwa ne. Illa iyaka sai lokacin da aka ce ka ku yi sallah, ka ku kira sallah, ka ku yi wa'azi, aka hana ku komai na addini, wannan lokacin ne jihadi za ta yi aiki. Kuma jihadin sai an samu tamkini da thabati kan wannan. Amma lalle lalle lokaci kam na karantarwa ne yanzu, na karantar da al'umma ne, lokaci ne na kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da hikima da wa'azi mai kyau da mu'amala mai kyau. Wannan su ne mafara yadda kuka ga a dalili wanda ya zama sanadiyan kisan Sayyidina Ali, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa ya kuma ƙara masa yadda, da sauran mutane. Daga nan lokacin aka dinga samun 'yan ta'adda ire-iren su, suka dinga ƙyanƙyashe junansu ila yau mina haza. Kun ga abin da ya faru. Ko shakka babu, a tun yau ake harin musulunci da khalifofin musulmai, kuma za ku ga wannan sunnar maimaituwa take. Duk wani shugaba wanda zai zamanto a wato ainihin salama ga al'umma, aminci ne ga al'umma, sai kun ga 'yan ta'adda na ƙoƙarin ganin bayansa. Haka nan saka masa Sayyidina Uthman. Haka nan Usman ya zamanto sarki adali, shugaban ƙasa adali, yana jagoran mutane bisa tsarin addini. 'Yan ta'addan nan suka zo suka hana zaman lafiya, suka rusa, sannan suka kashe Sayyidina Uthman. Haka nan Sayyidina Umar, Abu Lu'lu'atul Majusi, Allah ya tsina masa albarka, la'anatullahi alaihi, shi ma haka ya zo Sayyidina Umar khalifa adili ya ga bayansa. To haka abin yake ta maimaituwa ila yawmin haza. Duk wani shugaba wanda zaka samu adili ne, sai kaga 'yan ta'adda na ƙoƙarin ganin bayansa. Ko shakka babu, wannan sunna ce ta 'yan ta'adda wanda yake yawan maimaituwa. Babu abin da zai watsa irin wa'innan abubuwa ya rusa su face karantar da al'umma sahihiyar aqidan musulunci da kuma tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya mutu akai. Kowa ya sani Annabi sai da ya shekara da shekaru a garin Makka yana karantar da tauhidi, ko sallah bai ce su ba, a bauta ma Allah. Shari'o'i sai da suka biyo baya ne fa da hudud a lokacin da ya hijira ya koma garin Madina bayan samu sabati, gwamnati tana hannunsa. To ko shakka babu, addinin musulunci ba addinin ta'addanci ba ne, tunda da Annabi, kalmar da Allah ya fara ma Annabi umarni da shi ba kalmar a kashe ba ne, iqra ne. Iqra, bai ce uqtul ba, sai ce iqra, ku yi karatu. Wato yana nuna addinin musulunci da karatu ya fara kuma da karatu yake gamawa. Duk abin da kaga Annabi yayi na jihadi na ɗaukan makami ya faru ne bayan kafirai sun tsaya tsayin daka sun ce addinin ba za a yi shi ba. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su fahimta. Addinin musulunci ba addinin tashin tashin ba ne, ba addinin ta'addanci ba ne, addini ne na zaman lafiya. Da haka 'yan ta'adda a yau sun samo asali ne daga irin wancan tafiyar, kuma ga su a yau suna ci gaba da tafiya. Kuma insha Allahu nan gaba za mu zo mu sake nazarin me ke haifar da ta'addanci a cikin society. Ya kamata mutane mu duba mu gani domin mu san mafita kan yadda za mu kawo ƙarshen ta'addanci, musamman a arewacin Najeriya. Ni ne naku Rashid bin Alkasim Asadul Islam, na barku lafiya. Assalamu alaikum.